Jama'ar Almasihu masu kallo da sauraro, haɗe da baƙinmu na yau da suke a nan da kuma a yanar gizo. Salamu alaikum. Gaisuwa mai yawa ce ke zuwa muku daga NDTV News ta sashen Hausa. Mun yi murna da matuƙar godiya domin zarafi da kasancewarku a yau. Albarkun Ubangiji domin ku na watan Afrilu zai tabbata a yau. Amin. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa, masujadan ba da shaidu, tana da wahayi da manufar kamar haka. Ƙoƙarin wajen bayyana Yesu shine hanyar ceto, jawo ɓatattu zuwa garken Ubangiji da kuma bishara da koyaswa. Girmama shi ta wurin sujada da ke cike da Ruhu Mai Tsarki, koyaswa tsantsa na Littafi Mai Tsarki, yantaswa da kubutarwa. A cikin labarun na yau za ku ji cewa yau da yamma zumuncin angori za ta kasance da ƙarfe 5. Ana kira mu fito da wuri domin wannan koyaswa, sai mu gayyace kowa da kowa. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba da yamma, muna da sujadar tsakiyar mako da ƙarfe 5 na yamma. Kada koyaswan nan ta wuce ka, sai ka gayyaci abokai da makwabta. Sai kuma ana kira da babban murya cewa akwai bayaswa ta musamman domin aikin mishan a duniya baki ɗaya. Ya fara daga naira 100, 200, 300, 400, 500 har zuwa 1000, har ma fiye da haka. Idan an tashi, tuntuɓe Mr. Bitrus Hamidu domin a biya da kuma rubuta suna. Bugu da kare, ana kira ga waɗanda suke da niyya domin a sake haihuwarsu ta wurin baptisma cewa ƙofa na nan a buɗe domin yin haka. Bayan sujada, ku haɗu da matan fasto, wato Pastor Mr. and Mrs. Ajijir Amadiko. Har yanzu ana sake sanar mana da cewa akwai littattafai na girma cikin ruhaniya, darussan Sunday School, littafin salon rayuwar almajiri da littafin abincin ruhaniya. Sai a tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel domin samu a sauke. Yanzu kuma ga hidimomin kungiyoyinmu da ranakunsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi. Idan kana so ka haɗa kai da waɗannan kungiyoyi, ƙofa na nan a buɗe. Bayan sujada, ka sami ɗaya daga cikinsu domin cikakken bayani. Da wannan ne muka zo ƙarshen labarunmu na yau. Domin sake kallo shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram. Domin yin haka, sai ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna subscribe, like, share. 2025 shekaranmu ce ta hidima ta samaniya. Furcinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bautawa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cika ne na manufofin samaniya. Jama'a, da wannan ne nake cewa mu idar da sujada lafiya.